Sau da yawa mutane suna shan wahala, musamman sabbin shigowa crypto space, wajen amfani da wannan decentralized applications ɗin, ma'ana applications da aka yi hosting ɗinsu akan blockchain. Akwai bambanci tsakanin Web2 application da Web3 applications. Wa'annan Web3 applications ɗin, server da ake hosting ɗinsu akai, ma'ana blockchain, tana da nauyi to the extent da network providers ɗinmu, musamman layukan da muke amfani da su a yau da gobe, ba sa samun damar accessing wannan. Suna da limit na access tunda ana hosting ɗinsu ne globally, meaning cewa ba su da wannan restriction ɗin na yankuna, kamar yadda misali wannan application ɗin za a dinga amfani da shi ne a iya yanki kaza. Su wayannan decentralized application ɗin ana gina su ne duk duniya, ta yadda za a iya amfani da su a kowace ƙasa a duniya. In China ta yi banning WhatsApp ko ta yi banning Twitter, babu yadda za a ta ce za ta iya banning decentralized application, ma'ana application ɗin da aka yi hosting ɗin shi akan wannan blockchain ɗin. So solution ma wannan issue da mutane suke experiencing, ma'ana idan ka yi trying ka shiga wani decentralized application, ma'ana Web3 application ɗin nan, kana samun issue kamar irin waɗannan, ma'ana kaga network unable to reach, ko kuma kaga cewa ga data ka a kunne amma kuma yana nuna maka cewa "Connect your internet." So duk irin wannan issues din suna faruwa ne ta hanyar su wannan servers ɗin da aka yi hosting ɗinsu, ma'ana application ɗin an yi hosting ɗinsu a new server ne. So zai zama na dukkan wannan zai zama na cewa akwai bambanci matuƙa ta hanyar amfani da wa'annan da kuma amfani, ma'ana amfani da Web3 applications da kuma amfani da Web2 application. So solution ma wannan problem ɗin shine ka using VPN, musamman ga masu amfani da system, ma'ana masu amfani da computer wajen shiga applications nan. Yana da kyau ya kasance sun yi installing VPN akan computer su. Yana ba wa mutane matuƙar wahala, ma'ana process ɗin yadda za su yi installing VPN akan computer su yana da wahala. So a wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna muku step by step process na yadda za ku yi amfani da VPN domin magance wannan matsalar ta shiga decentralized application.
So hanyar da zamu bi don installation na VPN da akan kwamfutar mu shine, da farko zamu fara tafiya settings. In mun je settings through wannan window tab ɗin namu. So idan mun shiga settings, zamu je section na VPN wanda yana wajen network and internet ɗin nan. So idan mun yi selecting VPN, abinda zamu yi, sai mu shiga cikin wannan add a VPN connection ɗin. So in mun danna a nan gurin, sai mu koma back to our browser. In mun buɗe nan, idan mun koma kan browser mu, sai mu yi searching VPN book. Zan ajiye link na VPN book ɗin nan a comment. So abinda zan yi, sai in yi scrolling zuwa ƙasa. In na yi scrolling, na je wajen free VPN ɗin, na yi scrolling zuwa ƙasa. A cikin nan gurin ina da option da yawa, zan iya zaɓen kowane VPN nake so a nan gurin. So za mu yi using ta Poland. After ta Poland ɗin nan, mun ga dama za mu yi using ta French ko whatever. So zan yi copying wannan abin, sai in koma can inda na baro, inda na tab ɗin nan da na buɗe. A nan zan yi double click domin ya saka min wannan Windows built-in ɗin. So a nan gurin zan danna wannan connection name ɗin, name na inda muke so mu connecting, Poland VPN. So abinda zan yi, sai in dawo ƙasa, sai in yi pasting wannan abin da na kwafo, server address ɗin. So a nan gurin sai in canza shi daga automatic ya koma wannan point to point tunneling protocol ɗin nan. So in na saka shi a haka, wannan username and password ɗin zan ga an ce optional, zan iya barin shi a nan gurin ba tare da na yi filling ɗin shi yanzu ba. So kawai zan danna saving. Da na danna saving, zai hau kan wannan ɗin nawa, gashi nan ya bayyana a ƙasa. So abinda zan yi shine zan zo in danna shi domin in yi connect. In na danna connect, zai kawo min in saka password da username. So abinda zan yi shine wajen filling username ɗin nan, zan saka wannan Poland VPN ɗin ne, sorry, VPN book kai, zan saka VPN book ne. So idan mun koma can, zan ga wannan password ɗin nawa. Idan mun koma can daga ƙarshe nan, zan ga wannan password ɗin nawa, gashi nan wanda ya ƙare da H2 kaza. So abinda zan yi shine zan iya kwafan wannan username ɗin nawa, baya copy. To abinda zan yi, zan ɗauke shi hoto ta hanyar amfani da wayata, sai in koma cikin wannan wajen, sai in saka shi, in rubuta shi a yadda yake, a yadda na Na yi snapping ɗin shi. So zan ce misali HUBA7RE. So sai in danna OK. So a nan gurin zamu ga gashi nan ta yi connected. So duk wani site yanzu da baya shiguwa ko kuma yake bamu matsala wajen samun access, so a wannan in ka yi connecting wannan VPN ɗin kamar yadda na yi haka, zai kasance very accessible and very very convenient in kana amfani da shi. So wannan shine bayani a taƙaice.